Wasu ba su fahimci abin da nake magana akan abin da ya shafi yaji dakan mai jego ba. Yaji dakan mai jego, maimakon wannan wankan da ake yi da na yi bayani, a ta tafasa ruwa ana zabga miki darbejiya, ana ɗebowa ana kwara miki. Wai me yasa ake wannan wankan jegon ne? Saboda jini da ya daddaskare ya abin nan a jikinki ya fita, jikinki kuma ya ƙara samun ƙwari, musamman idan aka ce haihuwar farko ne. Mazannanki a gasa su, gabanki a gasa shi, saboda duk wani jini da ya daskare ya fita, duk wani alama ta wani yanayin kuzari naki ya dawo. To wannan yajin amfanin shi kenan. Idan za ki amfani da yaji dakan mai jego, ba ruwanki da wankan jego. Wankan jego, Allah ya saka ma iyayenmu da alkhairi na dauri da suka fito da shi, akwai dalilin da yasa suke yi. Yanzu kuma an samu ci gaba na magunguna da sauransu, wanda a dama ɗin akwai su, sai dai kawai ƙarancin sanin al'amuran. To wannan yaji dakan mai jego da muka haɗa muke siyarwa, duk wani abu da ya shafi daskararren jini, duk wani abu da ya shafi gaɓoɓinki, duk wani abu da ya shafi wani sanyi, duk wani abu da ya shafi wasu al'amura na jijiyoyi na cikin jiki, to idan kika yi amfani da wannan yaji dakan mai jego kin huta. Kamar ƙwayoyi ne da ake sha, sai a ce za a sha ƙwayoyi ba sai an yi wanka ba. To misalin shi kenan akan yaji dakan mai jego. Yaji dakan mai jego za ki same shi duk inda kike a duniya, in dai kina buƙata za mu iya tura miki. Za ki kira mu mu yi miki bayanin yadda ake ba da shi da kuma yadda ake tura shi. In dai abin hawa yana zuwa inda kuke a duniya, ko ina ne, za a baki yaji dakan mai jego, tunda ba na ruwa ba ne, gari ne. Kaɗan daga cikin amfani ko kuma yadda ake amfani da shi shine ana amfani da yaji dakan mai jego a cikin miyar kuka, ki ɗiba ki barbaɗa ki ci, ko miyar kuɓewa ki ɗiba ki ci, ko a barbaɗa a kaza idan mai hannu da shuni ne, farfesun kaza a daf a zuba, farfesun kan rago a zuba, farfesun kayan ciki a zuba. Wannan shine idan babu ayyuhan nasu ne irin mu a cikin kuka, miyar kuka ta ji gauta, ki ɗibi yaji ki riƙa ci, za ki ji shi yadda zai riƙa shiga jikinki, yadda zai riƙa aiki a jikinki. Wannan shine ƙarin bayani a taƙaice akan yaji dakan mai jego. Duk masu buƙata su tuntuɓe mu kamar yadda suka saba, za a tura muku. Ka sai ma uwar gida, ka sai ma amarya,